إذا ما انجلى الرأي فاحكم به، ولا تحكمن بما يشتبه، ونبه فؤادك من رقدة، فإن الموفق من ينتبه. وإن كنت لم أنتبه بالذي وعظت به، فانتبه أنتبه.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Hausa Ba Dabo Bace. Wanda shiri ne kamar yadda muka yi bayani yana magana akan halayyar Hausawa dangane da ɗabi'unsu da abincinsu da tufafinsu da sauran zantuttukansu na azanci da hikima. A tare da ni har kullum akwai Abu Manar Alƙasim.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, a wancan sati mun tattauna maganganu akan yadda adabin gargajiya ya kasu kaso biyu. A kaso uku mun duba waƙa da zube da kuma wasa. Wato a cikin waƙa har muka ga yadda ashe sun karkasa, akwai makaɗan fada, akwai makaɗan ban dariya, makaɗan jama'a, makaɗan sha'awa, akwai kuma mata masu kiɗan amada da sauransu. Kuma kowanne akwai wato kayan kiɗa na musamman da yake amfani da shi.
Eh, ba shakka, kuma ma na ga kamar muka ɗauki makaɗan jama'a ɗin. Mun yi maganan Dr. Alhaji Mamman Shata.
Haka.
Daktan kiɗi. Da ya tattaɓi, wato makaɗin jama'a ne shi ma dai.
Makaɗin jama'a.
Ba shakka ya tattaɓi ɓangarori kala daban-daban wanda irin fannoni na waƙa da Larabawa suke da shi. Shi ma ɗin in ka lura da waƙoƙin shi zaka ga ya tattara waɗannan abubuwan da yawa.
Sosai.
Kiɗan kalangu ne amma ya yi ma sarakuna. Ya yi na alfahari kamar yadda ya waƙan Bakandamiyar shi. Ya kuma yi na yabon mata kamar yadda ya yi waƙar, wato ya ma Barira.
Ya yi wa mata da yawa.
Eh, ya ma Barira waƙa. In ta zauna kamar kumsa, in ta menene, ga gashi laya yau a aske gobe ya taho kamar gashin karan ruwa.
Yawwa, ya yi
Sannan kuma ya yi wasafa abubuwa kamar kowa zai shiga dajin rugu sai ya ratsa ƙasar sabana, abu na muyi na muyi a dawa ke bushiya.
Aha, wato ai Shata shakundum ne na mawaƙa.
Ba shakka.
Ai Shata, wato akwai mutane da suka rubuta doctorate, suka yi wato nazarin dakta, digirin digirgir kamar yadda Hausa suke cewa.
Akan shi ko?
Wato akan waƙoƙin shi Mamman Shata.
Mahadin mawaƙa kamar yadda suke faɗi.
Eh, Mahadi mai dogon zamani.
To in muka ɗauko kamar maganar sarakuna.
Na'am.
Su ma suna da mawaƙan ai wanda suka abin nan dan ka ɗan tattaɓo su a
Ƙwarai, ai su ne kamar wato su Alhaji Musa Ɗan Ƙwairo da shi Na Rambaɗa da Sarkin Taushin Sarkin Katsina. Wato duka waɗannan mawaƙa ne da fada da abin da ya danganci sarauta suke yi wa waƙa.
Suke.
Kuma
Akwai kuma ƙananan ma maroƙan da suke riƙa zuwa gidan sarki duk ranar daren Juma'a misali.
Ƙwarai.
A je a wasa sarki, a yi mishi abin nan, a fito da martaban shi.
Sosai, Ƙwarai da gaske, wato ita shi wannan nazarin adabi na waƙa, wato idan muka bi shi, wato za mu ga abubuwa ne masu faɗi a cikinsa. Musamman idan aka ce za a yi nazarin kalmomin da bayanai da ma'anoni da suke fita a bakin mawaƙa. A nan ne za ka fahimci waye Malam Bahaushe.
Ba shakka, kuma in ma muka duba waƙoƙin nasu, wato akwai tsaba hikima wanda in ba mutum ya mai da hankali ba, ba zai iya ganewa ba. Ga ma 'yan takaitattun maganganu da suka yi su mawaƙan.
Sosai.
Misali Na Rambaɗa da yake cewa Na Rambaɗa baya zuwa lahira ko ya je dawowa ya kai. Sai ana cewa hau ya za a yi gashi ya tafi lahiran bai dawo ba. Kawo ko ba abin da yake nufi ba kenan. Inda za a sa faifan shi, to ko za a ji shi.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai da gaske.
Kaga ya dawo.
Ƙwarai da gaske.
Kamar Shata da yake cewa shi wallahi idan ya mutu akwai fayafayen shi da ba za a ji ba, akwai kuma wasu da lokacin za a fara ji.
Ƙwarai da gaske.
Abu ya ba mutane mamaki, aka kasa gane me suke nufi. Mawaƙa ne kuma kan adabi ne.
Ƙwarai.
Ashe suna nufin wanda ba a ɗauka ba, ba za a sake ji ba sai in yayi. Akwai kuma wanda ya ɗauka ɗin yayi amma ba a sa a gidan rediyo ba, sai bayan mutuwar shi in an fito da su za a ji.
Sosai.
To kaga waɗannan abubuwa ne na hikima.
Wato sukan binne wasu ma'anoni a cikin waƙoƙinsu wanda masu nazari suke kira ƙodago.
Allahu akbar.
Wato suna binne wata ma'ana wadda sai an yi nazari sosai za a fitar da abin da suke nufi.
Ba shakka.
Kuma cikin waƙoƙin nan nasa akwai duka wato Salon sarrafa harshe na Bahaushe, wanda insha Allah za mu zo kansa.
Shi ma a ɗan tattaɓe.
Ma'ana akwai habaici a ciki, akwai zambo a cikin waƙoƙinsu, akwai karin magana, akwai sauran wato azanci na Bahaushe.
Mm, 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 mm. Na ko ji Sani Aliyu Ɗandawo yana yake cewa ban taɓa arashi ba.
Na'am. Mm.
Wata rana ni je gaida wani sai ya koran da dariya ƙura har gaba ya. Ce mai neman faɗa bana an bashi kashi har ya fara kuka.
Ah, Yusuf.
Har ni je rabo sai ni ja da baya ni tuna ƙaryan da ya man gara a bashi kashi.
To ka gani. Aha.
Kare bai ja da kura don ba ƙarhin su ɗaya ba.
Aha. Wato suna da hikima ƙwarai da gaske.
Ba ko shakka.
Yanzu kamar shi wannan da yawa waƙar ɗan filinge dokin sarki Isa ya ba da mamaki.
Isa.
Wato da manazarta suka bi waƙar sai suka ga ai ba wani doki ba ne.
Mm, Birnin Kano. Mm, mm.
Ba wani doki da yake waƙa. Shi kansa shi ke wa kansa waƙa.
Allah.
Shi ne dokin sarki ɗin.
Ta.
Wato ina maganar ya yi ni gudu ya kwana gudu aka zo wato kamar ina nuna yadda suke gayya da mawaƙa.
Mm. Eh.
Wato yadda izo zarce mawaƙa a gaban shi mai gidansa.
To kaga kuma wani nau'i ne na kamar alfahari da yake fito da kanshi.
Sosai.
Ga shi kuma Ɗan Ƙwairo shi ma a cikin irin wannan kamar salo da kai magana cikin waƙa ne yake cewa da kare da kare sunansu guda mun karya kare sauran mu kare za mu bi shi har can garin su in mun ka je mu ji mu.
Mm, mm. In mun ka je mu ji mai ciwo.
Ya ce kafa ƙasa maciji ƙasa kafa mutum ba ta ganin maciji shi maciji ɗaya ka ganin kafan mutum in ban da tsarin Allah guru baya magani kuwa.
Aha. Aiwa. Goro baya magani ko laya.
Kaga shi ma salo ne kuma abu ne da ya shafa a cikin waƙa.
Ƙwarai da gaske. Kuma za ka ji ana amfani da wasu kalmomi malam masu bugun junansu masu daɗin a faɗa.
Mm, mm. Eh,
Wato mawaƙa na haƙiƙa idan adabi zai kalli nazarin waƙa, wato dan ɗan ƙaramin wannan lokaci namu sai mu shafe lokacin muna.
akwai hikima. Mm. Ba shakka kuma na ga kamar waƙan Shata da yake fito da irin hikima na cikin waƙa, waƙan Bawa da yake yana cewa ina ɗan agwagwa mai faɗin rai baka bi uwa ba sai dai uwarka ta bi ka jikan Ali.
Mm.
Wato ka gani in dai muka lura da tafiyan agwagwa sai mu ga 'ya'yanki gaba ita kuma uwan na biyawa baya.
Mm. Sosai. Sai dai uwar ta bi shi a baya.
To haka shi ma Bawa ga shi ƙarami ne amma shi ke kan gaba in dai ya hau mota ya taka sai dai iyayen shi su biyo shi baya amma ba dai bi baya ba.
Mm. Ƙwarai da gaske. Wato wato a cikin wannan waƙa yana kawo mana hoton yanda shi bawa yake gwagwarmaya akan hanya.
To kaga hikima ce. Mm, mm, mm.
Inda ilo ke loda mutane i biyo hanya gada ta ɓarke wane ne haka za ka ji dai wato yana baka hoton abin da yake faruwa.
Eh, yadda ba ga shi can ma gaba yake cewa kowace wutar kara ta kwana wanda shi kau ya kwana bai bacci ba jikan Ali yana ce guma guma ka kwana ga wuta kowace wutar kara ta kwana wanda shi kau ya kwana bai bacci ba jikan Ali.
Mm. Ƙwarai. Mm. Shi ne kwana bai bacci ba domin wutar kara tabbas idan ba iza ta kake ba za ta mutu ne.
Eh, eh, wato direbobi kenan in ba kamar abin da ba za su hau mota bugu ɗaya su tafi inda suke so ba sai dai a kwana a sake abin nan a sake tashi amma shi Bawa shine guma gumai idan ya riga ya hau mota sai dai a kwana ana rushi ana tafiya kawai.
Ƙwarai. Mhm. Gumagumai ka kwana da wuta. Mhm. Ragowar direbobi ko sai dai su dinga zama suna huta.
Allahu akbar. To akwai hikima.
A akwai hikima.
To wannan duka a adabin Hausa ya shafi ɓangaren wato waƙoƙi ne. Akwai kuma irin waɗannan hikimomi wanda bai shafi mawaƙan ba kenan.
Ƙwarai da gaske.
Za mu tattaɓe su kenan nan gaba.
Eh, wannan yana cikin zube.
Mm, yana cikin zubi. To kaman zambo fa dan na ga kaman mawaƙan sun yi nisa in muka ɗauko kamar Ɗan Ƙwairo da yake mawaƙan sarakuna ne yana da zambo da yawa yana cewa a waƙoƙin shi kala daban-daban wanda za ka ga ya ɗan taɓi wani abin nan.
Domin mm. Ai wato su makaɗan fada bayan da za a yi su yi waƙa ma ba zambo.
Mm, ƙwarai ya na ji waƙa shi da yake cewa an ce wani baya shaye-shaye to amma yana halin mashaya.
To amma yana halin mashaya.
Eh, ya sha ICD ya yi na ga yana tikin cikin idanu a waƙa mai Sarkin Fada ba aka yi mari.
Ya yake? Aiwa. Na sha ICD ya yake ji?
Eh,
Na ga yana ta birkita idanu.
ya ce ga ɗan ƙauye ya shigo garinmu sai an ce ya ɗara kwa yau ga ɗabi'a wace iri ce dunƙule mai baƙar ɗabi'a da ya yi shiri sai ya shiga taro ya yi zaton ya burge mutane.
Wace iri ce? Aha. Kaga wannan wani zambo ne yake faɗa.
Zambo ne ba shakka. Eh,
Ya yi shigo taro yana ganin ya burge nan ko bai burge kowa ba.
bai burge kowa ba. Ga waƙar Shata ma da yi mai tsuntsaye ya yi gagara badau ya yi muna ji muna gani muna kuma sauraro. Duka waƙoƙin wato in ka duba ka ga daga farkon su har ƙarshen su zambo ne zalla.
Eh, na'am. Haka.
Ba okay, ba shakka kamar magana ka da kai da farko mawaƙan nan sun tattau.
Wato shi zambo wato wani salo ne na wato kamar zagi-zagi ne ko wani zarge-zarge haka ake yi wa mutum.
Mm, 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 mm,
Amma ba za a fito fili a faɗe shi ba amma me za a faɗi dukkan siffofinsa da halayensa da iyalinsa da danginsa duk za a faɗa da an faɗa za ka gane da shi ake.
mm, mm. Da shi da dai wannan mutumin da ake yi da dai wannan kuma sannan akwai yabo.
Eh, eh, akwai yabo.
Ai shine kusan Umda ma, wato ginshiki na tafi da
Su ma duk mawaƙan. Ba shakka. Dan na ga a cikin waƙoƙin Shata ya yabi sarakunan nan duka gaba ɗaya. Ƙarshe ma shine dai a cikin mawaƙa ya fito da yake cewa na tsaya ga Annabi Muhammadu, dan shi har ka Annabi Muhammadu ya kai.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Dan su ɗan ƙwairon su na rambaɗan su wane ne ba a ji a cikin waƙan sun kai nan wurin ba. Amma shi kan wajen yabuwa a ɓangaren adabin Hausa ba shakka kam yayi nisa.
Ƙwarai da gaske. Ai Shata wato ya tare adabin Hausa da hikimomi na Hausawa ɗingim a cikin waƙoƙinsa.
Allahu akbar. To idan muka ɗauko kamar magana alfahari
Na'am.
akan Hausa, za mu ga mawaƙa da yawa kowa yana da bakandamiyar shi kuma yana da alfahari inda ya wasa kanshi ya yi abin nan.
Na'am.
Ina tunanin
Ai duk mawaƙa ba ka raba su da alfahari da zuga kai. Mutum ya wasa kansa, ko dai ya fito ya faɗi kansa a kai tsaye, ko kuma ya samar da wani suna wanda kansa yake nufi.
Na ga ɗan ƙwairo a waƙar shi yana cewa ga matashi in ya ƙulla waƙa ta yi an samu shi ba a ƙara mai, sai ya ƙulla waƙa a ƙara mai, mu huɗu duk azanci gare mu, kaga mutum guda baya wuce.
Kaga ana akwai zambo a ciki, akwai zuga kai, akwai zambo.
Akwai zambo.
Yana yi wa wani mawaƙi zambo inda yake cewa shi sai dai i waƙarsa shi shi kaɗai, mu ko in mun tashi mu huɗu muke shirya waƙan mu.
Kuma kowa na faɗi.
Kuma kowa yana faɗa. Ya ce yaya mutum guda zai fi mutum huɗu?
To kaga shi ma Shata ko na ji waƙar shi ta Bakan Damiya inda yake cewa shi in ji yara abin tsoro ne, maganganun rashin gamo na Abu da Ibrahim, maganganun sai bana nan.
Ƙwarai da gaske.
Ya ce a ja baki a fasa ba tare da jin tsoro ba, nan ba a gwaninta da tsoro malam. Ba shakka ɓangarori ne na Hausa.
Mai tsoro ba shi gwaninta, ko wane ne.
Kuma ko ɗan Allah sarki.
Ko kuma ko ɗan wa. Yake cewa a gaya wa mawaƙan birni da su da mawaƙan ƙauye in sun ganni su yi Allah ya isa. Ya ce na san makarantar kowa, ni ko ina tawa.
Allahu akbar.
Wato akwai abubuwa da dama sosai da za mu kalla a cikin
Wannan ɓangaren ya shafi ɓangaren alfahari kenan. Kuma duk a cikin waƙoƙi ne dai da ya shafi adabin baka.
alfahari da ziga kai. Ƙwarai da gaske.
Kai, amma mutanen nan sun yi ƙoƙari wallahi. Sun bar mana abubuwa da dama wanda sai yanzu ne muke bi a hankali.
Ƙwarai da gaske. Da su manazartan da suka yi ƙoƙarin fito da waɗannan abubuwa a waɗanda suke a binne a cikin waƙoƙin Hausawa.
Muna ɓangarori abu ne a cikin waƙoƙi. To kamar ta'aziyya, ai akwai ta'aziyya, ina ji waƙoƙin ta'aziyya wanda Shata ya yi, watakila sauran ma sun yi ko?
Haka, akwai ta'aziyya, sai dai lokaci ba zai ba zai kai mana ba.
Ba zai kai mu ba. To in mun samu dama insha Allah mu tashi akan wannan mu ɗan tattaɓo wasu kafin mu shiga wani abu.
To zai yi kyau. Ƙwarai da gaske. To masu kallon mu, nan za mu gintse wannan shiri haka, sai kuma Allah ya kai mu lokaci na gaba ma sake saduwa. Wassalamu alaikum warahmatullah.
إذا ما انجلى الرأي فاحكم به، ولا تحكمن بما يشتبه، ونبه فؤادك من رقدة، فإن الموفق من ينتبه. وإن كنت لم أنتبه بالذي وعظت به، فانتبه أنتبه.